Wakilin Allah, kai ne abin zaran rabbani, Rasulu ja maza ja yaƙi, mai sanya kafirai imani. Gatanka ne ga wiyu azizu, mai baka kariya ba auni, kasa gabanka inda kake so, an hatiminka ne na jiyoni. Wallahu ya azimuka minan nas, wannan batun yana Qur'ani. Ta ko'ina zaran ka ake yi, kafi gaban mai makaraini. Mai martaba a sama da kansa, bayin da rabu bai mana nuni. Da kai akan musan kadarinka, ga ulama'una na jiyoni. Sun ce da ni na kama isarka, na rirriƙe ta ba wani rauni. Na yau yabo da kyawun hujja, da zantukan dabaru ɗani. Na riko da san kan Habibu, kai ne nake kira mafita ta. Barin gaida mai darajoji, Rasulu mai dubun hujjoji, gatanmu mai zare kukanmu, sannan abin yabo manufata. Bari mu gaida mai darajoji, Rasulu mai dubun hujjoji, gatanmu mai zare kukanmu, sannan abin yabo manufata. Allahu Ahmadin samadin ne, sarkin da bai da ɗa ko mata, shi ne abin nufa da buƙata, ya jalali ga manufata. Yabo nake biɗa zan ƙara ga shugaban dukan managarta, mai daraja da babu kamarsa, da shi kawai nake kewata. Cikar aikin mu sai da salati, abun na gaske mai isani, sallu ala nabiyillahi, da san shi ne cikon imani. Matansa har diya na gidansa, sahabo sun kasance tsani, da zan riƙe na kai ga Habibu, da zuciya take ta nazarta, sannan abin yabo manufata. Kudan tsaya na gaida Batulu, tsoka ta shugaba mai tsarki, wannan da Rabbu ya yi mata zafi, ta zama uwar gida ga sadauki. Isar dukan isa mai iko, zan zuwa ce ki ba ni masauki, cikin fadar ki in na zauna, zaraukin gure min gata. Da kai nake adowa da riga, ya shehuna wa Attijani, sannan da mai gida mai aiki, sidin muƙadiri Jilani. In yadda Nasirul Kabariyu, isar suna sani wane ni, wanda ya bi ku ya haulayi, mai saduwa zuwa garabauta. Bari mu gaida mai darajoji, Rasulu mai dubun hujjoji, mu mai tsare kukanmu, sannan abin yabo manufata. Da sallama na zo a gare ka, Rasulu mai falak mai nasi, sirri na sirrukan Allahu, manzon mu ba ka ba wasu wasi. Girman ka zan ya baya asiri, na bayyana wa dukkan insi, a gane ba kamar ka dukkan bayin da Rabbuna ya halitta. Mai makura a kyan tarbiyya, wannan da ta yi daban da ta kowa, an shiryar da kai ya tafarki da ya zamo manemin kowa. Ai dole ne na sauke basira, na yau yabo a gundan baiwa, da ya yi wa kauni shalla tunani, bari ya ba kunan su sufarta, sannan abin